Iko na gudanarwa da Iran ta ɗaukar wa kanta a kan mashigar Hormuz wani abu ne wanda yake da takadirin lamiri, misali na yadda al'amura ya kamata su kasance. Sai yake tambaya, to idan ƙasashen yamma ne ko kuma ita yaya babba Amurka ce take da ikon gudanar da wannan guri, to ya za ta kasance? Wani irin abu za ta yi wanda ya sha bamban da abin da ake gani a yanzu?
Ita ma in ta samu ikon Strait of Hormuz, kwanakin baya Donald Trump har ya saka wani benchmark na harajin da jiragen da suke da kaya za su yi ta hanyar Hormuz din. Ai shi ma idan kika riga kika duba, ba wai equity ba ne na gaskiya ko justice.
Ba kyauta za su bayar
ba? Ba kyauta za su bayar ba. Shi ma Trump din idan kika riƙa ja faɗo ja ya ɗauka ne, ba su da kyakkyawan conviction na yakinin aikata gaskiya. Kuma in kika tsaya kika duba, za ki ga cewa shi babban abin da yake damun Donald Trump, ana ganin ajiya ma nake ba da labarin akwai wani sabon littafi da aka buga wanda ya fito daga America. Ba na jin akwai Alhaji Garba Gumel da ya aiko mun da littafin, ina jin a shekaran jiya ne dan na fara karanta synopsis ɗin littafin, a inda shi Bob Woodward da ya rubutu akan maganar Donald Trump da su Benjamin Netanyahu da irin su Putin da irin su Zelensky da irin su Xi Jinping. Littafin yana nan, na fara karanta shi, inda ma shi Bob Woodward ɗin yayi magana da ta kama da abin da muke magana a yanzu. Ya ce ba a taɓa mahaluki a shugabannin duniya ba wanda Amerika ta yi tun shekara ta 1789, shekaru 200 da wani abu da suka wuce, mai san kansa, mai fakewa da maganar American interest ya aikata ba daidai wajen kare dokoki na gudanarwa ta fuskar demokradiyya Amurka kamar Donald Trump. Ya ce he is the world most hated culprit, haka ya faɗa. Shi ne babban mafi laifin da duniya take kyama ba kai Donald Trump ba. Ya ce saboda shi ya canza lexicon.
Ya fi kowa bakin jini.
Ya fi kowa bakin jini, abin da ya faɗa kenan. Latest littafi ne, ko ta bi ba a da wallafa littafin da shi Bob Woodward ɗin ya rubuta ba, kuma yana hannuna. To saboda haka in kika tsaya kika duba, za ki ga cewa shi ma ba a doron gaskiya yake abubuwansa ba. Da ya gama cewa an ware wani benchmark na dakon kuɗaɗe na jiragen da suke wuce, ya san akwai babban manyan haƙura a tafiyar kasuwancin shi wannan ziri na Hormuz ɗin. Ya ga irin interest ɗin China is involved, ya ga interest ɗin wasu ƙasashe irin su Spain, ya ga bukatu irin na su Pakistan ko India da sauransu. To ai kin ga abubuwa ne waɗanda zaki duba. Kuma Hormuz ɗin nan, kullum abin da nake faɗa game da Strait of Hormuz, waƙar gindin gudun kada abun kunya ya bai Donald Trump ne. Saboda shi yanzu Hormuz a gurin Donald Trump, in kika duba za ki ga ai accounting take for 20% na oil interest ɗin da yake shiga yana fita. Ba wai wani negligible amount ne wanda bai kai yawan yadda ake tsammani ba, amma media spin ɗin da aka ba Strait of Hormuz ta yadda ake yama da aka kafofin yaɗa labarai shine abin da yake bada mamaki. Ai gudun da Trump ɗin yake, Hormuz ɗin ta zame masa Vietnam ta biyu, har ma ta fi Vietnam ƙarfin matsayin tabarmar kwanciyar abin kunya, da kuma ita kanta tabarmar kunya da in an hauta an kwanta da hauka ake naɗe ta. Kuma aka tsaya aka duba, za a ga shi duk wannan abun da ake, shi yakan fake da magana tattalin arzikin ƙasa, amma babban abun kunya da yake damun Trump, ya zai ya kuɓuta daga babban abun kunyar da yau America a matsayinta na ƙasa wadda ta ci ta gomashin karyewar rusasshiyar tarayyar Soviet ta faɗa tsarin ƙasa ɗaya mai ikon duniya, unipolar world, wanda America take jagoranci. Yau aka waye gari duk da wannan unipolarity ɗin da ake magana bai ba America cikakken damar da take so ta fuskar diplomasiya ta mulkin duniya ba. Dan me ko shine saboda Iran ta zame mata kadangaren bakin tulu. Kuma yau da America ta yi succeeding wajen nasarar yi wa Iran mahanguru a ta kowace fuska, da hare-haren da ake tunani da barazanar kau da ita da daularta daga doron ƙasa da duk bai yi ɗin ba, ai su suka tattara suka zame wa Trump jakar tsabin da ba zai iya kaɗe ta daga kafaɗinsa ba, saboda an kunya mazaje sun ji kunya an ja su a ƙasa, kuma an maida America ta zama damusar takarda, abin da ke kira paper tiger. Kuma idan aka tsaya aka duba, za ki ga cewa Hormuz ɗin nan da yake magana ai wani abu ne wanda ba zai iya. Kuma in aka duba ma a ka'ida ta fuskar alaka.
America ba ta da legitimacy, ba ta da halaccin tabbatar da ikon Hormuz ɗin ba under no circumstances. Ba duk wata hanya ta hujja da zai sa Hormuz ta zama mallakin America. Waɗannan ƙasashe irin su Iran da ƙasashe irin su Qatar da Bahrain da sauransu, su suka fi kowa leverage na ikon control na Hormuz ɗin in an duba ma a doron mallaka da alaƙa a wannan yanki. Saboda haka wannan Hormuz ɗin ta zama wani wukar gindi ne wajen Donald Trump. Kunya dai an riga an ji ta. Ƙasa da take ikirarin mai ƙarfi a duniya ta kasa magance ƙasa wadda ake kallanta a matsayin tana cikin ƙasashe masu tasowa. Saboda haka yadda Iran take ta gudanar da
To ko Iran ɗin ta gama tashi ne musu an ba.
Ai ƙwarai da gaske. Ai ni ban san ma yadda aka yi aka mamaye su ba. Ƙasashen yammacin duniya a lokacin da aka yi juyin juya hali na shekara ta 1979, wace shagala ce ta samu Amerika da shugabanninta aka waye gari suka miƙe kafa har aka kai matsayin da Iran ta kai matsayin ɗaukar gabarin gina kanta, ta yi amfani da kuɗinta na mai, tunda tana ɗaya daga cikin ƙasashe guda biyar masu arzikin mai. Man da yanzu in stock a doron ƙasa in shekara nawa za a yi musu ba zai kare ba, Iran tana ciki. Ta kuma yi amfani da damarta, shugabanninta suka kalli doro irin na tsarin cimma burinsu, suka koyi darasi daga irin ɓannar da Sarki Sha na ƙarshe ya yi wa Iran. Aka wayi gari shugabanni jagororin juyin juya hali suka ce to an samu total departure, an sami wani sauyi ko zakuɗawa daga abubuwan da Iran take a baya a shekarun 1950, lokacin da Muhammad Musaddiq aka yi masa juyin mulki, aka yi amfani da CIA saboda dagewar da akan tabbatar da kamfanonin mai na Iran mallakin Iran ne, ba mallakin expatriates ba ne, baki wanda ba su da wani iko a ƙarƙashin duk wata doka ta duniya, su ce mansa ne. Aka zo aka yi amfani da CIA, ba kawai da shi aka yi ba. Da aka yi installing ɗin Sarki Sha, ba sai dai shekara 27 ba akan Peacock Throne ɗinsa, wannan kujerar tasa ta ɗawisu. America ta bashi dama, ta ɗaure masa gindi, ta ce dingayi ba wanda zai zo ya kawo maka in dai ka yadda ka sare da tattalin arzikin ƙasar ku a hannunmu, to mu kuma za mu raka ka. Har ta kai jallin da kuɗin Iran ɗin gabaki ɗaya cak aka ɗauko su aka kawo su bankin Chase Manhattan da ke New York. Ba su da iko akan dukiyarsu. Wannan abun ne yawa jagororin juyin juya hali wata wani Zafi da kasance musu kaya a cikin makogaransu.
Zafi.
Da suka yi revolution na 1979, mai sa Ayatollah Khomeini suka faɗa, suka ce duk wata alaka da ƙasashen yammacin duniya da zama na ɗanyen ganye mun kare ta, saboda an yi amfani da Sarki Shah Reza Pahlavi an gurgunta mu, an ƙasƙantar da mu, an sabauta mu, an jefa mu cikin wajibi. Shine abubuwan da ita kuma Amerika da manyan ƙasashe na duniya sai suke kallon ai tun da an riga an gama an kori Muhammad Musaddiq da kan karagar mulki, shi kuma ga wannan ya riga ya hau barmacin da tako.
To za mu fara da labarinmu na farko, inda shugaban hukumar tarayyar Afirka Muhammad Ali Yusufu ya yi Allah wadai da hare-haren ta'addanci da aka kai kan sojojin ƙasashen Nijar da Mali a yankunan Tillaberi na Nijar da kuma tsakanin Gawo da Anefis na Mali, waɗanda suka yi ajalin sojoji da dama tare da jikata wasu da yawa. Yana mai nuna damuwa kan sake ɓullar rikici a yankin Sahel wanda ke barazana ga rayuwar fararen hula da tsaron yankin. To sai mu ce shi kuma wannan wani annoba ce ta kai musu, suma suna fama ne dama da can da matsalar tsaro a wannan yankunan?
Eh Jibe, babu shakka akwai matsaloli na tsaro a yankin Sahel tun bayan kifar da gwamnatocin fararen hula da sojoji suka yi a shekara ta 2021 da 2 zuwa 23. Kin san sojoji sun kifar da gwamnatocin fararen hula a Burkina Faso da Mali da kuma Nijar. A daidai lokacin da yankin Sahel ke fama da matsaloli manya-manya guda biyu ta fuskar tsaro da kuma tattalin arziki. Saboda haka matsalar tsaron ta ci gaba da zama wato wani babban abu a yankin bayan kifar da gwamnatocin fararen hula da sojoji suka yi a wannan lokacin. Saboda haka dalilin janyewar tallafi da ƙasashe irin su Faransa da sauran ƙasashen Turai suke bawa ƙasashen yankin Sahel, musamman irin su Nijar da Burkina Faso din da Mali, ya zama cewa taimakon ya ja baya ba kamar yadda aka saba yin sa a baya ba. Sannan wato rarrabuwar kawuna ko rashin jituwa da kuma wato saɓani da aka samu.
Tsakanin ƙasashe makwabta na wa'innan ƙasashen guda uku, wanda kin ga shi ma ya taimaka ƙwarai da gaskiya ba da muhimmiyar gudunmawa wajen sake taɓarɓarewar sha'ani na tsaro a yankin Sahel. Saboda haka ni ina ganin cewa, Jibiya, Allah wadai da shi shugaban ƙungiyar Tarayyar Afirka yi, ina ganin ba Allah wadai kaɗai ya kamata a yi wannan al'amarin ba. Idan kika duba za ki ga wannan ba shine karo na farko da ake ta Allah wadai idan an samu wato irin wannan wato hararen ta'addanci ba. Kuma idan kika duba za ki ga babu ko shakka Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi shan wahala a duk lokacin da aka samu wato harin ta'addanci irin wannan. Tunda idan kika duba za ki ga ko a watanni 2 da suka gabata, kin ga an samu munanan hare-hare guda biyu, ɗaya a filin jirgin sama na Diori Hamani da ke birnin Niamey, ɗaya kuma a wato tsakanin Dosso da Diffa da dai sauransu. So da haka kin ga kenan ina ganin Allah wade kaɗai ina ganin ba za ta iya magance matsalar da yankin Sahel ke fama ba. Abubuwa ne da dama barkati ya kamata a zo ci an yi su. Abu na farko shine hukumar Tarayyar Afirka ta yi ƙoƙari ta ga cewa an samu sasanci, an samu sulhu, an gyara alaƙar zumunci da diplomasiya da ke tsakanin ƙasashen yankin Sahel a baya wadda ta lalace a yanzu. Abu na biyu shine a samar da cikakken haɗin gwiwa na tsaro irin wanda ake da shi a baya. Idan kika duba za ki ga akwai wato Multinational Joint Task Force da ake da shi a baya, wanda wato ya na bisa ga dukkan alamu ya samu tasgaro ko rauni bayan kifar da gwamnatocin fararen hula da aka yi a wa'annan ƙasashen guda uku. So da ina ganin cewa akwai buƙatar a dawo da wannan haɗin gwiwar tsaro irin wanda ake da shi a baya, saboda an samu gibi ta fuskar tattara bayanan sirri da kuma sharing ɗinsu a tsakanin ƙasashen guda uku ko guda huɗu wanda suke fama da wannan matsalolin na tsaro a yankin Sahel. Saboda haka idan ba wannan aka irin waɗannan matakan aka ɗauka ba na dawo da alaƙa irin wadda ake da ita a baya
da kuma hakan zai sa a samu zaman lafiya.
Kwarai da gaske, wanda wannan zai ba da cikakken fili ne da za a ci gaba da fito da manufofi na tsaro wanda za su taimaki yankin kuma a magance matsalolin ƙungiyoyin ta'addanci da ake fama da shi a yankin.
To wannan haka yake. Bari mu je ga kafafen yada labarai na Amurka da suka rawaito cewa gwamnatin Donald Trump ta cimma wata yarjejeniya da Saudiya game da sarrafa makamashin nukiliya. Kuma za a sanar da abin da yarjejeniyar ta kunsa nan ba da jimawa ba.
Haka.
To ka ji fa abin da yake faruwa a nan shi kuma.
To Jibiya, da yake idan aka duba tarihi, alaƙar Saudiya da Amurka alaƙa ce wadda ta shafe kusan shekaru 80.
da Amurka,
Kusan tun a shekara ta 1933 idan aka duba tarihi, za ga Saudiya ta ba wa wasu kamfanonin Amurka damar bincikowa da kuma haƙo wato man fetur wato a ƙasar tata. Kuma wannan shine matakin farko da ya fara ƙulla alaƙar diplomasiya, tsaro da kuma inganta tattalin arziki tsakanin Saudiya da wato ƙasar Amurka. Kuma a shekara ta 1945 wato shugaban Amurka Franklin Roosevelt da kuma King Abdulaziz Al Saud suka gana kuma suka cimma wato fahimtar juna cewa Amurka za ta taimaka wajen kare Saudiya, yayin da kuma Saudiya za ta kasance babbar mai samar da man fetur da kuma iskar gas a kasuwannin duniya. Saboda haka wannan sai zama shine wato ginshiki na dangantaka ko alaƙar tsaro da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Kuma idan aka duba za ga shekara ta 1951 an sake cin wata yarjejeniya wato wadda ake kiranta wato Mutual Defense Assistance Agreement, wadda Amurka wato za ta fara horas da sojojin Saudiya da kuma samar musu da makamai da kuma faɗaɗa haɗin gwiwar tsaro a tsakanin ƙasashen guda biyu. Saboda haka alaƙa ce ta tsaro mai dogon tarihi tsakanin Saudiya da ita wato ƙasar Amurka. Saboda haka wannan sabuwar yarjejeniyar da aka cimma yarjejeniya ce ta wato makami na makamashi na nukiliya, wanda za ki ga cewa duk da dai wato shi shugaba Trump yana fuskantar suka daga wato 'yan majalisar Amurka, saboda suna ganin cewa ba wa Saudiya irin wannan damar wato zai buɗe ƙofar ci gaba da yaduwar fasahar makamin nukiliya a duniya nan gaba, wani abu da ake ta ƙoƙarin daƙile shi tsakanin Saudiya da Rasha, tsakanin Amurka da Rasha da sauran ƙasashe wanda ake kira nuclear powers. Sannan kuma wato bisa ga abubuwan da suka faru Tsakanin Iran da Amurka a wannan yaƙi da aka shafe fiye da kwana 100 ana yi. Na farko, Saudiya, kamar da muka faɗa a Amurka, kamar da muka faɗa a baya, babu ko shakka ta tafka mummuna asara, wanda na je yanzu haka kin karanta a labaran ki cewa wato hukumomin tsaro dala biliyan 37 da wani abu. Kin ga wannan babban kuma bayani ta fuskar tsaro da kuma tattalin arziki ga Amurka. Sannan kuma wannan yaƙin ya taɓa tasiri na Amurka a Gabas ta Tsakiya, wanda kin ga ko a kwanakin baya mun yi maganar yadda ƙasashen Larabawa suke ƙoƙarin sake sabon salo ko su yi amai su lashe, duba ga irin yadda Saudiyar a iya cewa ta kasa kaya a Amurka, ta kasa ba su irin kariyar da suke so. Kin ga kuma wato bayanai, ko in kika kalli body language ɗin Amurka da kuma abubuwan da suke faruwa yanzu haka a Gabas ta Tsakiya, kin ga a iya cewa tasirin Amurka ya kusa zuwa ƙarshe ƙwarai da gaske. Saboda haka Amurka tana son ta yi wata dubara ne ta yadda a iya cewa wato za ta ba wa Saudiya wata dama a ƙarƙashin ƙasa, cewa Saudiya ta ita ma ta wato mallaki makamin nukiliya, duk da kusan ana ganin abu ne mai wahalar gaske hakan. Amma dai ƙwarai da gaske.
Saudiya ta mallaki
Amma idan kika duba za ki ga duk da wannan for civilian purpose ne shi wannan, wato na samar da wato makamashi ne, samar da wutar lantarki da sauran abubuwan da al'umma da za su amfana. Amma gaskiyar magana, abin da yake a zahiri shine Amurka na son ta taimaka wa Saudiya ne wataƙila ta mallaki makamin nukiliya. A duk lokacin da Amurka ya zama cewa tasirin ta ya ƙare a yankin Gabas ta Tsakiya, zai zama cewa Saudiya za ta iya kare kanta ta kuma ba wa sauran ƙasashen Gabas ta Tsakiya kariyar da suke buƙata. Duk da dai wannan wani bayani ne wanda babu rahoto a hukumance da ya tabbatar da shi, amma dai babu ko shakka idan aka kalli body language din Amurka da irin salo da shi shugaba Donald Trump yake magana a yanzu, da kuma irin kashin da Amurka ta sha a wannan kwanaki 100 da wani abu da suka
Ai kaga dama labarin da yake bi ma labarin da muke tafa da shi, labarin sakataren tsaron Amurka ne na shi Pete Hegseth, da ya ce Amurka ta ƙaddamar, wato ta ƙaddamar kan yaƙin Amurka din ya laƙume kuɗi dala biliyan 37.5 zuwa yanzu. Kuma Hegseth ya faɗa wa kwamitin kasafin kuɗin na Majalisar Dattawan Amurka cewa ana buƙata cikin gaggawa majalisar ta amince da ƙarin kuɗi dala biliyan 87 ga ma'aikatar tsaron ƙasar, kuma za a ware dala biliyan 67 domin ayyuka a Gabas ta Tsakiya. To kaga kuɗaɗen ma nasu ba su gama ƙariya ba kenan.
To kin san da yake shugaba Trump yana fuskantar matsin lamba ƙwarai da gaske daga Majalisar Dokokin Amurka. Kuma yana fuskantar suka daga al'umma ma 'yan Amerikawa, saboda Amurkawa a wani lokacin suna ganin cewa yaƙi ba shine abin da zai taimaki Amurka ko Amurka take buƙata ba. Duba ga irin yanayi da kuma halin da tattalin arziki na duniya yake ciki.
Su ba sa goyon bayan yaƙe-yaƙen da ake yi kenan.
Ai yaƙi ne wanda kika duba za ki ga kusan wato gwamnatin shugaba Trump ta kasa fito da bayanai wanda za su tabbatar da ko kuma su kare manufofi ko dalilan da suka sa aka shiga yaƙin.
To amma shi Trump ba kaman yana nuna kaman cewa yana jin kunya a nuna kaman gazawar shi ba ne?
Ai gazawa, Jibiya, ai sai dai a wata maganar ba wannan ba. Waɗannan kwanaki 100 da wani abu da aka kwashe ana gabza yaƙi tsakanin Iran da Amurka. Ai kowa ya ga gazawa Amurka, kuma kowa ya ga abin da Amurkan za ta iya yi da kuma
wanda. Amma me kake gani ya hana su haƙura da yaƙin?
To na farko a iya cewa manufofin da ake son a cimma ba a cin musu ba. Na biyu kuma an fuskanci sababbin wato challenges, ƙalubale, waɗanda kusan na farko kin ga Iran ta fito da wani ƙarfi wanda ba a taɓa zaton tana da shi ba. Duba ga irin martanin da ta yi ƙasa da awa 2 ko 3 zuwa 4 bayan ƙaddamar da harin da ya sanadiyar mutuwar jagoran juyin hali na ƙasar Ayatollah Ali Khamenei. Idan kika duba za ki ga hatta shi shugaba Trump ya fito ya yi magana, ya yi mamakin irin salo da kuma irin martanin da ita Iran ta maida, saboda kin ga kusan babu inda hannunta, ina nufin ba inda makamanta bai kai ba a yankin Gabas ta Tsakiya wannan lokacin.
Amma ci gaba da yaƙin zai iya sa su cimma manufofin nasu?
Yana da wahalar gaske, saboda ai babu wani abu da Amurka ya rage ta amfani da shi a yanzu a matsayin ƙarfi da ya wuce nukiliya, wanda kuma kin ga shi shugaba Trump din ya jaddada cewa ba a kai matsayi ko matakin da zai amfani da makamin nukiliya ba. Saboda haka yana da wahalar gaske Amurka ta iya cimma manufofinta da take son ta cimma a Iran. Idan kika duba za ki ga ai tun a farko ma manufofin sun sauya, daga kifar da gwamnati, canzan gwamnati, ya kai kuma ga yanzu an dawo ana rikici akan mashigin Hormuz da kuma rage ƙarfi ko tasirin Iran a yankin Gabas ta Tsakiya.